Bismillahirrahmanirrahim. Bin abin da zuciya ke so, kashi na 9. Mu'az, Samir ya kira shi da ɗan kakkausar murya. Hakan ya sa ya ɗan kalle shi a daddare. Aure kake so? Tell me the truth. Idan aure kake so, zan maka aure. After all, one semester ya rage maka a school ka gama. Aure kake so? Da sauri ya girgiza mai kai. Ya ɗan sunnar da kai dan maganan ta mugun bashi kunya. Ya ce, "A'a." Then what happened last night? A hankali ya ce, "Ya Samir, ni ma ban sani ba." Cikin yanayin jin haushi ya ce, "Don't lie to me, Mu'az. I hate lies. Ka san I already know everything. So just tell me the truth." Murya can ƙasa ya ce, "Ya Samir, Zainab ce." Shi ya kasa magana, ya ɗan yi shiru kafin ya ce, "Rawa ta yi a jikina, inda ta yi sa ni ji wani mugun sha'awa ya kama ni kamar zan mutu. Sai kuma ta sake ni, shine ciki na ya fara ciwo. Daga nan kuma sai yanzu da na ganka a nan." Shiru Samir ya rasa mai sa 'yan gidan suke da wannan masifar ciwon ciki. Fada babin da ya sa Muhammad da Nuru suka yi aure kenan. Kallon Ma'az ya ce, "You have problem, Ma'az. Ban san ka ɓata rayuwanka. In har baka da dauriya, it's better you get married. Ka sami wacce zaka dinga saukar da bukatanka akan ta. Haƙƙina ne na kula da ku kuma I'm just like you guys. Father that Zainab avoid her any day da ta ƙara zuwa inda kake, let me know. No more fighting. You take care of yourself, understood?" Yana mai kai a hankali tare da yin murmushi, hawaye na taruwa akan idanun shi. Ganin haka yasa a hankali Samir ya ɗaura hannun shi kan goshinsa ya shafa. Yana kallon fuskar shi. A hankali ya ce, "Ya Samir, kai ma haka cikin ka ke ma ciwo?" Dan ɗaure fuska Samir ya yi kafin ya tashi daga kan kujerar ya ce, "Let me call your friend. You need to see your doctor kafin na tafi." Wucewa ya buɗe ƙofa ya fita. Hakan ya sa Mu'az yawo dariya ya ce, "La ya Samir, kunya na ji wai, ha ha ha." Ya hau dariya kamar wani mara lafiya. Yana cikin dariya aka buɗe ƙofa aka shigo. Hakan ya sa ya tsayar da dariyan shi. Salisu ne suka shigo da ya Samir da kuma dakta da ke magana da ya Samir. Musabaha suka yi da dakta, sannan ya bashi prescription, sannan ya kalli Mu'az ya ce, "A tashi a tafi gida, patient." Murmushi Mu'az ya ɗauko daga gadon a hankali da taimakon Salisu. Bin shi da kallo Samir ya ganin yadda ya yi wani wawan rama. Duk ciwon da bai mai kai 24 hours ba. Fitar da shi waje Salisu suka yi, hakan ya sa shi da dokta suka yi waje su ma. Sallama suka yi da dokta, sannan ya buɗe motar ya kalli su Mu'az ya ce, "Gate in shiga suka yi, sai kallon su ake. Ya koma gaba ya shiga ya tada mota, ya ja motar suka fita daga ABU. Can wani gida a off ke aka kama mai, kasancewa hardly dan 400 level ke samun accommodation a school. Parking yayi a ƙofar gidan duk suka fito. Kuɗi mai yawa ya ciro ya mika ma Salisu ya ce, "Thank you, mun gode." Sai ne kalli Mu'az ya ce, "Do you need anything, kiddo?" Turo baki Mu'az ya kalli Salisu da suka yi murmushin jin an kira shi da kiddo. Da sauri suka juya suka shiga gidan. Hakan ya sa a hankali ya zo ya hugging ya Samir ɗin ya ce, "I love you, ya Samir." Kan shi shafa ya ce, "I love you too, kiddo. Stop crying whenever you are sick. Crying is for the weak and my brother is not weak. Are you or are you?" Ɗago kai a hankali ya kalli Samir kafin ya dariya ya ce, "No, I'm not weak. Good boy. If you need anything, always call me, okay?" Gyaɗa mai kai yayi a hankali, ko kaɗan bai so ya tafi. Hannun shi ya kama ya riƙe ya ce, "Ya Samir, ka zo mu je cikin, na dafa ma Indomie." Da sauri Samir ya ɗan yatsa na fuska ya ce, "Indomie? Indomie is for children. Ko ne Indomie generation dama." Da sauri Mu'az ya ce, "To zan dafa ma rice and stew." Ganin yadda ya damu ya sa ya ce, "Don't worry, next time, okay? Yanzu I have a something to attend by 4." By hannu ya ɗaga mai, hakan ya sa ya shiga mota ya tada Mu'az na mai bai har ya bar unguwa. A wani masallaci ya tsaya ya azahar a masallacin, sannan ya fito ya ci gaba da journey. Wasu kyawawan ɗan kunne Momi ta ɗauko ta makala mata a kunne ta ce, "Wow, masha Allah, auta na, kin ga yadda kika kyau kuwa? Yau kowa a wurin birthday ɗin nan ke za a dinga kallo." Kallon kanta sai a madubi yadda ta yi wani mahaukacin kyau, dan zama ta yi ta cancara mata makeup, dan ta yi iya kanta makeup sosai. Ta ma saman idonta wasu black smoke eyeshadow da ya ƙara ma fuskar ta kyau. Abinka da fara lips ɗinka ta samu ta saka musu wani pink lipstick da ya ƙara musu karanta suka yi kyau. Ta yi eyebrows masu kyau idanunta, duk da bata san lashes ba za ka saci lashes ta sa, saboda yadda ta taje gashin idon da mascara, hakan yasa suka yi tsayi sosai. Hannun Momi ta nuna mata alaman komai yayi. Haka nan ta ce, "To tashi ki sa kaya, na san ya kusan isowa." Tashi ta yi da sauri ta ƙarasa gaban gadon sai inda ta ciro kayan da za ta saka. Wani blue jean ta ɗauka ta saka. Wani top ɗinta na Dorothy Pinks white and sky blue ne, shi ma long sleeve, ta zaro daga hanger ta saka. Rigan ya ɗan saukar mata dan ya rufe mata bambam. Wani long fashion neckline ta saka da ya saukar mata kan rigar. Sannan ta belt ɗinta white za ta yafa. Da sauri Mummy ta ce, "No, ki yi wannan haɗaɗɗen ɗaurin nan da kika iya." Murmushi ta yi har da ɗan gudunta ta koma gaban madubi ta zauna ta shiga ɗaurin. Tsaf ta ɗaurin da ya ɗan ba da V shape ta gaban goshinta, ya mugun mata kyau. Wani takalmi mara tsini sosai Mummy ta ɗauko mata white, karɓa ta ta ce, "La Mummy, Na ya aka yi kika san shi zan sa? Dariya Momi ta ce, "I know you are dressing homo." Murmushi ta ta shiga saka takalmi. Momi sai kallon ta take har ta gama ta miƙe tsaye. Momi ta bi ta da kallo, ba ƙaramin kyau ta yi ba, kamar wata celebrity. Ita kanta jikin Rahima na mugun burge ta, bata da wannan girman jikin. She looks small, bata da wani tsayin kirki, bata da ƙiban kirki, but her organs are so full. One and super package, tana da lips da hips da bobs ba na wasa ba, gata da ƴar ƙaramin ƙafa, ga ƙaramin jiki, irin mata yan nan ne da ake kira da two perfect, yan caras caras. Wayarta ne ya ringing, hakan ya sa Momi ta ɗauko wayan da ke kan gado tana kallon screen ɗin ta ce, "Gashi nan ya iso. Yi sauri faffesa turare." Fesa turare ta shiga yi masu bala'in ƙamshi, sannan ta karɓi wayan daga hannun ta sa a kunne. Cikin wani murya mai daɗi Chris ya ce, "Hi beautiful, I'm outside." A yangance ta ɗan murguɗa baki tare da juyo ido ta ce, "Okay, I'm coming." Baki Momi ta kama ta ce, "Auta." Fashewa da dariya ta ta fada jikin Momi. Momi ta ce, "Kin ga shaida ta miki a gidan nan, duk da yau abban ki baya gari, amma ki dawo da wuri, kin ji? Mu je na raka ki, ni ma na ga Chris ɗin nan da baby na ke ta min maganan shi tun jiya." Tana riƙe da wayanta suka fito tare da Momi. Mayafi Momi ta ɗauko a falo, sannan suka fito tare da su Saddiƙa na falo. Bin su suka yi da kallo, barin Rahimar ta shegen kayu kamar za ta ga san kyau, tana Allah musu harara. Har wajen gate Momi ta raka ta. Da hannu ta nuna Momi motar Chris da ke park a gab da gate ɗinsu. Ƙarasawa suka yi, ganin tare da wata ya sa Chris ya buɗe mota ya fito, ya ci gayu na bala'i. Dan gemun shi da ajiyan ta gani baki ne yau ta ga ya koma dark blue. Ya ma gemun tiri kalan sneakers ɗin kafar shi, ya sa wani crazy wando da ya babbarke, ga wata shegen sarƙan cross a wuyan shi. Ya yi askin nan da kalin shaidan, yana ɗan tauna cingam yana murmushi. Hannu ya miƙa Momi ya ce, "What up, Mommy? Afternoon." Gyaɗa mai kai Momi ta yi, ta rungume hannunta a ƙirji kamar mai shirin sallah, ta ce, "Sannu Chris, birthday boy. See my daughter, you guys should have more fun, okay? But bring her back before 6." Wani irin dariya ce sai har da ɗan juya ya kalli Rahima da ke ta kallon shi ya ce, "Your mommy is a sabi woman, right Mom? We will have fun, Chris promise you that." Kashe mai ido Momi ta yi ba tare da Rahima ta lura ba, dan kallon Chris take. Murmushi ya kalli Rahima ya ce, "Let go, beautiful. Mu je na buɗe miki ki shiga gaba." Ta shiga yana biye da ita. Hakan ya bashi daman juyowa shi ma ya kashe ma Momi ido tare da lashe lips ɗin shi. Sai da ya saka ta ciki sannan ya zagayo yana ɗaga ma Momi hannu. Ya shiga ciki ya kunna motar ya ja, duk suna ma Momi bye bye. A cikin ajiyar zuciya Momi ta sauke, sannan ta juya ta koma cikin gida da Sadiqa ta ci karo a wurin gate. Idanunta sun yi ja sosai tsabagen fushi, babu ko alaman tsoro ta ce, "With Mommy sai na faɗa ma Abba duk abin da ke ɓata Rahima, ba kowa ba. Yanzu Mommy, ba abin Rahima ta kawo miki katon arne arnan ma wannan ɗan iska ne a matsayin saurayi ki fatattake shi ba, shine zaki bar su ya fita? Kin san inda zai kai ta? Mommy, mu fa mutane ne. Rahima mace ce very fragile ma kuwa, ba ta da hankali. What if ya mata wani abu? What if ya raping nata? Me zaki ce ma Abba eh?" Momi ta kira ta da ƙarfi, looking so fine. Wani banzan kallo Momi ta mata ta ce, "Ki rubuta ki aje, duk randa zaki gaya ma babanku, wallahi wallahi a ranar kika fita daga sahun ƴaƴana na ciki na, sai dai ki je ki nemi wata uwar." Ta yi tsaki ta wuce ta bar wajen. Sun ɗan yi nisa a hanya ya juyo ya kalli ta kamar yadda ita ma ta kalle shi, ce, "Beautiful, you look very pretty today. I love every bit of this dressing." Wani irin juya mai idanu ta ce, "Thank you, kai ma kai kyau. So no, banda wannan blue bed ɗin." Murmushi ya ci gaba da tuƙi sai danne dannen waya take yi. Kusan tafiyan minti 40 suka yi su ma kai wani gida da ke nan kan titi Kaduna Express Road. Za a yi kwana a ɗan shiga dajin, but ko tafiyan minti 3 ba za ka yi ba da shiga ba za ka ga tafkeken gida. Gida ne mai white gate. Parking yayi a ƙofar gidan, ya buɗe mota ya fito, sannan ya zagayo ta side ɗinta ya buɗe mata ƙofar. Fitowa ta yi ta tsaya tana kallon ko ina. Hannun shi ya miƙa zai riƙe nata, da sauri ta janye ta ce, "Ni kar ka riƙe ni." Dan juyo ido yi sannan ya rufe mota ya ƙarasa gaban gate ɗin. Buɗe gate ɗin yayi ya shiga ciki, tana biye da shi. Babban tsakar gida ne da aka gyara, ga kayan DJ duk an yi setting up, ga balloons, ga kujerun da aka jera da yawa na baki. Turo baki ta dan ya soma dama zama jikinta yin hakan, ta ce, "Ina mutanen to?" Murmushi ya ce, "Just few of my friend are inside with their babies chilling. The DJ sun tafi cikin gari ɗauko some soup. The main party zai fara dan anjima in sun dawo. Let's go." Bin shi ta yi ciki tana kallon ko ina har zuwa ɗan flat ɗaya kacal da yake big compound ɗin. Tun kafin su shiga suke jin warin wiwi. Buɗe kofan ya shiga ina mata alamun ta shigo, ita ma ta shiga ta yi. Wasu maza ne guda uku tare da 'yan matansu da suka ci uban attachment suna smoking with ga shisha pot a gaban su da wasu kwalaban abubuwa. Ya tsane fuska Rahima ta yi ta juya za ta fita. Da sauri ya kama hannunta ya ce, "No beautiful, don't go. I promise you will have fun today. Beside we We are not sitting here, I'm taking you inside. Yayi magana yana jan ta hankali zuwa ciki ba tare da ya kalli abokan ba ma suka share shi, ba su ce mai komai ba. Wani ɗaki ya buɗe, ɗakin gado ne da kujera a gyare tsaf, ga TV da ke aiki. Zaunar da ita kan kujera ce, "Sit here, bari na je na kawo mana abubuwan mu. Let's have fun. Don't worry, I will take care of you. Kin ji, beautiful? Now smile for you." Dan murmushi ta yi ganin duk yanda ya biya damu saboda ya ga ta ware fuska. Tashi ya fita zuwa mota, wani babban bucket ya ɗauko da ke ɗauke da shisha pod guda uku da wasu kwalabai. Ya shigo gidan ya ɗakin da take. Ajiyewa ya a gabanta, sannan ya maida kofan ya rufe, ya dawo kusa da ita ya zauna. Ya fito da shisha pod da ya ɗaura akan tebul ɗin da ke gaban kujeran da suke kai, ya ce, "Do you do shisha, beautiful?" Girgiza mai kai ta yi, hakan ya sa ya ɗan dariya ya ce, "What? Ki yi missing shisha, tsabagen daɗin shi ji zaki kamar ki mutu. Barin ma yanda na zuba har zona a cikin hula la baby." Yayi maganan yana cire wasu kwalabe guda biyu, su ma ya ɗaura a gabansa, ya ce, "This a mixture of codeine and a little bit of crack. Crack does not have teaspoon." Shi 50 ke kallon shi ta ce, "Menene crack ɗin?" Cikin gurɓataccen Hausan shi ya ce, "'Ya'yan codeine ne crack, cocaine elder brother kenan, beautiful. In kin sha crack, inspiration ne kawai zai ta zuwan miki, baby. Wani irin daɗi da murna zaki ji, feeling kamar ke kaɗai ne a duniyan nan, baki da matsala ko ɗaya. I have a sip a feel it." Ya miƙa mata kwalban da ya buɗe, karɓa ta tana kallon bakin shi kafin a hankali ta kurɓa. Lashe baki ta yi ta yi murmushi ta ce, "La daddy kuwa?" Murmushi ya ce, "Yes, da madara madara a crack ɗin, sannan ga codeine, sai sa kika ji yayi daɗi, but don't take much, this is your first time." Sake kurɓa ta yi za ta sake maida baki, ce, "Wo wo, is okay, gwara ki ma shisha wannan shan. This is a big for you, dan crack can kill you wallahi. Oya, let's see how many kalan busa yaƙi kika iya. Let's play a game." Yi magana yana bata mouth pie. Ya ce, "Let's do in one, two and three." A tare suka zuƙo shishan kafin su janye daga baki. Shi ya fara mata alamu ta kalle shi, hakan yasa ta kallai ya wani irin huro hayaƙin daga hancin shi in style ɗin cycle cycle. Ware ido ta kafin ta huro nata hayaƙin ta baki, yayi wani irin saman ɗakin kamar an buɗe tagar. Tafi ya shiga mata ya ce, "Yeah, beautiful, you are really smart. Ya kika ji shishan? Strawberry flavor ne, ya haɗu ko?" Murmushi ta yi, ba ma ta kula shi ba tsabagen yadda shishan ya mata daɗi, ta ƙara kaiwa bakinta. Murmushi ya ɗauko kara ɗaya na weed, ya ciro lighter daga aljihun shi ya ƙyasta, sannan ya maida lighter ya kai weed ɗin bakin shi ya zuƙa. Hakan ya sa ta kalli tana huro hayaƙin shisha. Garin weed ɗin ya miƙa mata ya ce, "Zaki sha?" Hararan shi ta ce, "Give me a new one." Ɗauko wani ya kunna mata ya bata, karɓa ta ta sha ta fusgar, sannan ta sha shishan tana murmushi. Today is just the best day of her life. Inda a ce su ya Siddiƙa sun ɗan daɗin abin nan, da sai sun saye duka weed da codeine ɗin duniya gaba ɗaya. Limshe ido ta yi ta wani irin jingina da bango. Bacci na wani neman kwashe ta dan abubuwan sun soma bugar da ita. Tana bashi amsar maganan shi har ta zo ba ta ma ji da kyau. Za ta ƙara dai dan gutsirin weed ɗin bakin ta. Ciris ya karɓa da sauri da mouth ɗin. "Don't want you to pass out, is okay." Dan shiro baki ta yi cike da rashin jin daɗi, murya can ƙasa da bata fita sosai, very slow, ta ce, "Give me the shisha." Hannun shi yasa ya shafa soft kumatunta yana kallon yadda take limshe ido, murya can ƙasa cike da son ta ce, "You are the first Muslim gift I have ever loved in my life. My God, you are so beautiful, so pretty." Dan buɗe ido ta yi kaɗan ta harare shi kafin ta sa hannu ta kaɓar da hannun shi da ke kan kumatunta. Cikin magagin bacci da maye ta ce, "Stop touching me." Dan ƙara matsowa kusa da ita sosai yana jin tashin kiɗa, alamun mutane sun fara zuwa kenan. Da yake an san yana tare da baby, sai sa ba a zo an tada shi ba. Matsowa kusa da ita sosai ya manna mata kumatunsa ya ce, "Stand up, mu kwanta akan gado. Your mom said we should have fun, so let have fun." Ne magana yana ƙoƙarin daga ta ture shi ba tare da ta buɗe ido ba. Ta ce, "Leave me alone." Ganin tana ta gardama and she's a little bit stubborn yasa ya wani irin fisgo ta. Da sauri ta buɗe idanu ta sauka jari tana ƙoƙarin ture shi, amma ya ƙi barin ta. Wani irin ihu ta kuma, amma ko kaɗan ba a jinta saboda ƙaran kiɗan da ke tashi a gidan. Kama fuskar ta tana ƙoƙarin kwacewa, manna mata sa baki ya shiga lalaban ɗinta da tuni suke idanun shi bai da burin da ya wuce ya ga ya taɓa. Wuraren 4 ya shigo Abuja, hakan yasa ya ƙara gudu saboda ya kamata ya attend meeting ɗin nan. Is the first meeting as lieutenant. Kuma meeting ne da har da chief of staff ɗin Najeriya akan how to ensure security in Nigeria. Ya kai ta wuraren express road ɗin Abuja. Wayar shi ya shiga ƙara. Kallon wayar yayi while driving, ganin Marshal baro-baro kan screen ɗin yasa ya rage gudun motar shi, ya gangara gefen hanya yayi fakin tare da ɗaukar wayar. Ya answer call ɗin tare da kamewa ya ce, "Sir." Daga Ta can ɓangaren Marshal ya ce, "Lieutenant, that meeting is not going to hold. I'm in the airport going out of country right now until I get back." A natse ce, "I wish you journey mercy, sir." "Thank you, Lieutenant." Ya katse wayan. Ajiyan zuciya ya sauke tare da sauke ajiyan zuciya. Allah na son shi sosai, duk da ya iso Abuja, inda a ce akwai meeting ɗin, babu yanda zai iya kai barrack ba tare da yayi latti ba. Yin latti kuma. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.